Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return. Ya kashe kiran. Hajiya Abida da cikinta ya girma tana gefe ta masa wani kallo jin ya ambaci Rabi'a. Ya yi mata murmushi ya bi wayar da kallo kamar ya jawo guban ta zama yau. Yana son sanin menene akan dear ɗin shi. Rabi'a kuwa yana kashewa ta yi murmushi ta ce, za dai mu gani. Washe gari tun ƙarfe 9:55 Alhaji ke ƙofar gidan cikin motar shi tare da driver. Rabi'a ta fito tana ɗan ƙaramin murmushi, ya buɗe motar ya fito. Ta gaida shi kanta a ƙasa, ya amsa yana ta kallonta ya ce, lafiya dai kike nema na? Ta yi murmushi ta ce, albishir ne nake so na yi maka. Ya ce, ina jin ki. Ta ɗago tana kallon idon shi ta ce, kusan one month kenan da mutuwar auren Fasilat. Zuciyar shi ta yi mummunar faɗuwa saboda daɗi. Bai san time ɗin da ya ce, what? Idanun shi warwaje, da ka gan shi ka san yana cikin farin ciki. Ta ce, i, na san baka sani ba, shine na so in maka albishir, na san za ka ji daɗi sosai saboda na san irin soyayyar da kake mata. Alhaji Nura yana murmushi ya shafa heart ɗin shi yana jin sanyi ba tare da ya san time ɗin da ya yi hakan ba. Cikin tsantsar farin ciki yana mai da numfashi ya ce, Rabi'a, kin tabbata zuwa Saudiya. Cikin tsantsar farin ciki yana mai da numfashi ya ce, Rabi'a, kin taɓa zuwa Saudiya? Rabi'a ta girgiza kai ya ce, to ki shirya, insha Allah this year za ki je Saudiya. Rabi'a ta yi ‘yar dariya tana kallon shi ta ce, na gode sosai, amma ni kawai ina so ka sani ne, tunda ita ba za ta faɗa ba. Ya jinjina kai da gamsuwa ya ce, wannan tukwicin albishir da kika bani ne. Ban taɓa samun albishir kamar shi ba tunda nake a rayuwata. Hannun shi dafe da zuciyarsa ya ce, Fasilat is my heart, ita ce kowane bugun numfashina. Rabi'a ta ce, Allah dai ya kai mu mu sha biki. Ya yi murmushin jin daɗi ya ce, please ki turo min account number ɗinki please. Kar ki manta, na gode sosai. Ta ce, to ni ma na gode sosai, Allah ya barka da Fasilat. Ya ce, amin amin, yana washe baki. Ya buɗe mota ya shiga, driver ya ja. Rabi'a maimakon ta gida ta nufi gidan su Fasilat tana ta farin ciki. Alhaji na cikin mota sai sakin murmushi yake yana kallon titi. Love moment ɗinsa da Fasilat yana dawo masa. Kalamanta, murmushinta and everything. Ya ƙara faɗaɗa fuskar shi ya saki dogon numfashi yana hamdala ga Allah. Rabi'a na shiga gidan su Fasilat ta leƙa ta gaida Momi ta shiga ɗakin Fasilat. Fasilat na zaune tana kallo tana guga, Rabi'a ta shigo tana murmushi ta ce, dear, guga kike? Fasilat ta yi murmushi ta ce, dear ɗin shi ba. Rabi'a ta zauna tana murmushi ta ce, mun yi waya da Alhaji. Fasilat ta yi mata banzan kallo ta ce, me ya haɗa ki da namba ɗin Alhaji na? Rabi'a ta yi dariya ta ce, wai Alhajinki yanzu ma ya bar ƙofar gidanmu. Fasilat ta ajiye gugar tana murmushi ta ce, ɓarauniyar saurayi ko sata har cikin gida? Rabi'a ta yi murmushi ta ce, na kasa haƙuri ne har sai nan da months. Na kira shi na ba shi albishir, kin san me? Hajjin bana da Rabi'atu a ciki. Fasila ta fito ido tana sakin murmushi ta ce, don Allah. Rabi'a na fara'a ta ce, wallahi Fasilat kina da masoyi. Alhaji na mugun son ki sosai da sosai fiye da duk yadda za ki hango. Daga faɗa mai fa ya ce in shirya zuwa hajji kuma ya ce in tura mishi account number. Fasila ta lumshe ido ta buɗe tana jin daɗi ta ce, kin tura dai ko? Ta girgiza kai ta ce, farin ciki bai bar ni ba. Na kwaso na zo na faɗa miki, kin ga yadda yake murmushi? Kai Allah amin. Fasila ta yi dariya sannan ta rintse ido ta ce, na san Alhaji yana so na sosai. Yana min son da tunani ba zai iya ƙayyadewa ba, shi yasa nake son ƙarasa rayuwata da shi, da daɗi ko ba daɗi ina son shi a hakan. Rabi'a ta ce, bari ki ga na tura mai account ɗin. Ta janyo waya ta tura. Alhaji na office message ya shigo, ya duba ya ga number ɗin Rabi'ar da ya yi saving, ba zai taɓa mantawa da ita ba saboda ta taimaki rayuwar shi. Kafin nan da 2 months ai wuya ne, amma ga shi ta saka ya ji sauƙin duk ciwukansa, yana jin shi fresh, ba komai cikin brain ɗin shi sai soyayya. Yana murmushi ya tura wa Rabi'a 200K. Rabi'a na jin alert ta buɗe. Ganin 200K ba wai 20K ba, ya sa ta ware ido. Tana murna ta ce, wallahi na zama hajiya. 200K a account ɗina. Fasila ta ƙara jin mugun farin ciki ta ce, wallahi Rabi'a kin ƙara samun wuri a zuciyata, na ji daɗin hakan sosai. Bacin kar daɗin ya miki yawa, da na baki kyauta ta. Rabi'a ta yi dariya ta ce, ba na so, ki riƙe abinki.
Ta yi dialing number ɗin Alhaji ya ɗauka tana murmushi ta ce, "Alhaji, ka cika ni da alheri, na gode, na gode sosai, Allah ya ƙara yawan arziki da tsawon rai." Ya ce, "Amin, ya Fasilat ina tana lafiya dai ko?" Rabi'a ta ce, "Lafiya talau, tana jiran lokaci." Ya ce, "To alhamdulillah, na gode sosai. Ki kular min da ita." Ya kashe kiran. Rabi'a na murna ta kalli Fasila ta ce, "Allah ya kai mu ran aure. Kin san ranar dole mu juya sosai." Fasila ta ce, "Sosai kuwa," tana murmushi. Rabi'a ta harare ta tana murmushi ta ce, "Na tafi." Ta tashi ta fita. Fasila ta jingina da bango ta lumshe ido tana tuno kulawar Alhaji a kanta. Abin yana tsuma ta. Bayan kwana 2, Liman na ta zuba ido ya ga Marwan a masjid amma shiru, babu shi ba labarin shi, baya zuwa sallah bare ɗaukar karatu. Cikin ranshi ya ji tsoron kar dai ya koma halinsa na baya ne, da kuwa bai ji daɗi ba cikin ransa. Ya sa da an gama sallar la'asar zai je gidansu domin duba shi. Bayan an yi la'asar Liman na addu'a ya ga Dadi na sallah, da alamu bai samu dukkan raka'o'i ba. Ya zauna jiran shi, ya ji lafiyar Marwan shiru domin tare suke zuwa masjid wani lokacin. Dadi na sallama sallah ya addu'a ya tashi da niyyar fita. Liman ya taso ya biyo shi yana niyyar shiga mota, Liman ya mai sallama. Ya amsa yana kallon shi. Liman ya ce, "Marwan shiru kwana 2 bai zo masallaci ba. Allah dai ya sa lafiya." Dadi ya ce, "Allah sarki. Marwan ya yi accident. Yana asibiti amma yana samun sauƙi." Liman ya yi salati ya fara addu'ar Allah ya ba shi lafiya ya sa kafara ne. Dadi ya ce, "Amin, mun gode sosai." Liman ya ce, "Wane asibiti yake kwance?" Dadi ya ce, "Malam Aminu Kano, yanzu ma can zan nufa." Liman ya ce, "To ba matsala, mu je na dubo shi." Suka shiga mota suka nufi asibitin. Bayan sun isa suka shiga ɗakin, Marwan na kwance kullum hannun shi dafe da zuciya. Yana cikin matsananciyar damuwa. Liman ya ƙaraso ya zauna ya ce masa, "Marwan, ya jiki?" Marwan ya kalli Liman idanun shi cike da hawaye ya ce, "Da sauƙi." Liman ya ce, "Allah ya baka lafiya, sannu, Allah ya sa kafarar zunubai ne." Zuciyar Marwan na zafi ya ce, "Dama ka faɗa min tun nan duniya Allah yake fara wa mutum huƙuba." Liman ya ce, "Subhanallahi Marwan, ai ka tuba kuma Allah Gafurur Rahimu ne, sai dai yakan iya jarabtar ka ya ga irin tuban da kai ya kuma gwada imaninka." Hawaye suka zubo wa Marwan ya ce, "I totally changed my life duk da na tuba. Mutane ba za su manta laifukan da na yi a baya ba." Liman ya kalli Dadi da ke ta kallon Marwan, ya maida kallo gun Marwan ɗin ya ce, "Idan wasu ba su mance ba, wasu za su manta. Kuma ɗabi'unka masu kyau su za su shafe na bayan." Marwan ya ce, "Ina son na aure ta amma babanta ya ce kada ya ƙara ganina a gunta. Ban san yadda zan yi da zuciyata ba, ina son ta sosai." Liman ya ce, "Wace ce?" Marwan ya ce, "Hafsat." Ya yi kwatancen mahaifinta, Liman ya yi shiru can zuwa ya ce, "Ka ƙara haƙuri kuma ka ɗauki ƙaddara. Wani abun kana son shi ba alheri ba ne sai Allah ya hana ka shi. Wani kuma alheri ne amma ba rabonka ba ne, ka yi haƙuri." Marwan ya juyar da fuska ya ci gaba da hawaye. Liman ya kalli Dadi ya ce, "Allah ya ba shi lafiya." Dadi ya ce, "Amin." Liman ya juya ya fita. Bai nufi gida ba, ya nufi unguwar su Hafsat, da kwatance ya gane gidan. Kasancewar maraice ne ya yi sa'a ya same shi ya yi sallama da shi. Baban Hafsat ya fito yana ta kallon shi, ganin bai gane shi ba suka yi musabaha. Liman ya gabatar da kansa a matsayin limami. Baba ya yi maraba da shi yana tambayar Allah ya sa lafiya. Liman ya ce, "Akwai wani yaro da ke ɗaukar karatu a wurina. Haƙiƙa ya yi gurɓatacciyar rayuwa a can baya, amma yanzu ya yi nadama ya tuba, yana ta ƙoƙarin gyara rayuwar shi. Kwana 2 ban gan shi a masallaci ba. Na tambaye shi ake shaida min ya yi accident. Da na je duba shi yake faɗa min ya samu wacce yake so ya aura amma baka amince ba." Baba ya ce, "Gaskiya ne." Liman ya ce, "Na zo tunatarwa ne domin kai musulmi ne, ka san ƙaddara. Yaron ya tuba yana nadamar baya, bai kamata ka ƙi yarda da shi ba. Saboda Allah ma da ya yi ma laifi muna kyautata zaton ya yafe mishi idan irinsu sun tuba. Duk da haka ana nuna musu ƙiyayya ana gudun su. Yawanci ba za su yi sha'awar tubar ba, wasu kuma za su koma halin baya. Don Allah ina roƙon alfarma ka yi haƙuri ka ba shi ɗiyarka. Tunda aurenta yake so ya yi kuma ka san ka ba wa ‘yarka tarbiyya za ta taimaka mishi wurin gyara rayuwar shi. Za ka samu lada, ita ma za ta samu. Da dai bai shiryu ba, da ko ni ba zan ba da shawarar ba shi ita ba saboda zai iya lalata tarbiyyarta ko kuma ita ta samu nasarar gyara shi.
Amma duk da haka akwai hatsari ba wa ‘yarka ɗan shaye-shaye. Tunda ya tuba, ku taimaka ku ba shi don neman dawwamar nutsuwarsa. Yaro ne sosai amma iyayensa sun haƙura za su yi masa aure don duk ya ƙara nutsuwa. Baba ya shiru yana ta sauraron liman, jin ya dasa aya ya ce, na gode sosai. Insha Allahu zan yi shawara. Liman ya ce, kar ka biye wa mutane. So da dama in za ka biye wa mutane ba za ka taɓa aikin alheri ba. Don Allah a daure a bashi tunda yana son ta sosai. Mai yiwuwa ko sanadin korar shi ya sa ya yi accident ma. Baba ya ce ba komai, wani asibiti ne? Liman ya faɗa mishi, yana jin daɗin jin ya tambayi asibiti, ya yi godiya ya tafi. Baban Hafsat ya koma gida ya yi shiru yana tunanin maganar liman. Tana kan hanyar daidai idan ana ware su, duk da sun tuba za su iya komawa ko su shiga wani hali mawuyaci. Kuma kai ma baka san kalar rayuwar da yaranka za su yi ba. Maman Hafsat ta shigo ta same shi ya yi zugum, ta zauna ta ce, lafiya Alhaji? Ya ce yaron nan da na kora ya yi accident. Limamin unguwarsu ya zo ya yi min nasiha saboda yaron ya tuba. Mama ta ce to ya ka gani ne? Wallahi Hafsat kullum jugum take. Wani time ɗin kuma har kuka nake samu tana yi, duk ya kashe wayoyin shi ko ban kwana ba su yi ba. Baba ya ce hatsari ya yi, ni duk jikina ya yi sanyi saboda jin ya tuba. Amma kuma ina tsoron surutun jama'a ko kuma shi ya koma kamar baya. Mama ta ce kar ka bi ta jama'a kuma ka yi fatan alheri sai ya faru. Baba ya ce to ko dai a bashi itan, amma ni fa ban yarda da zancen nan ba. Sai dai in turo iyayensa kawai zai yi magana. Sai a yi magana. Mama ta ce duk abin da ka ce ya yi yana da kyau kuma ka ƙara bincikawa sannan. Baba ya ce eh, shi yasa nake so ku shirya mu je asibitin gano shi. Daga nan kuma zan yi wa iyayenta magana su ma su ƙara bincikawa. Mama ta ce Allah ya kai mu anjima. Bayan isha'i Hafsat na kwance tana ta trying number ɗin Marwan a kashe domin da suka yi accident wani ya yi tashi. Sai ga mama ta kalle ta tana murmushi ta ce ki tashi, babanku zai kai mu asibiti mu gano mara lafiya. Ta ce to, ta tashi ta saka hijab suka fita suka tsaya suka sai drinks sannan suka shiga asibitin. Da kwatance suka gane ɗakin suka ƙwanƙwasa suka shiga ciki. Da Hafsat da mama da babanta da ƙannenta su biyu. Momi da Dadi da Aisha suna ɗakin suka mai da hankali kansu. Su baba suka ƙaraso suka yi musu ya mai jiki. Ita kuwa Hafsat tunda ta ga Marwan ne daɗi ya kashe ta tana ta ɓoye murmushi. Marwan idanun shi ƙulle, jin ana ta gaishe-gaishe ya sa ya buɗe ido. Wa zai gani? Hafsat da iyayenta. Ya yi wuf ya tashi zaune yana murmushi ya ce doctor. Kowa ya yi ta kallon shi. Hafsat ta ƙara matsawa ta ce patient ya jiki? Ya yi murmushi bai amsa ba ya kalli Momi yana fara'a ya ce Momi ga Hafsat, waɗannan kuma iyayenta ne. Momi ta ci gaba da sakin fuska ta ce sannunku maraba. Dadi suka ƙara gaisawa da babanta. Da Marwan da Hafsat suna ta sakarwa juna murmushi ya ce my doctor. Ta sunkuyar da kai tana jin kunya. Fahad da Aisha da ke ta kallon su wai doctor da patient suka yi dariya. Sun ɗan yi mintoci sannan suka fita, su Momi duk suka tashi musu rakiya. Fahad ma ya bi bayansa, Aisha na tsaye, kowa ya fita banda Hafsat. Tana sauri ta ce, ina wayarka? Murya ƙasa-ƙasa. Shi ma ya ƙasa-ƙasa da murya ya ce, I don't know. Ta yi murmushi ta buɗe voice ta ce, Allah ka siyi waya, na gaji da missing ɗinka. Ta juya da sauri ta fita. Ya yi dariya ya kalli Aisha ya ce, anti ta yi ko? Aisha ta yi ƙaramin murmushi ta ce sosai. Ya yi murmushi ya lumshe ido, can zuwa sai ga su Momi sun dawo daga yi musu rakiya. Marwan na ta murmushi ya ce, Daddy, ya kamata a sallame ni fa, na ji sauƙi. Daddy ya kalli Momi suka yi dariya ya ce ka bari ka ƙara warwarewa. Ciwukan jikinka ba su gama warkewa ba. Ya ce Daddy za su warke ko muna gida. Ya yi ta matsawa. Fahad sai da ya yi ta kallon shi ganin lokacin ɗaya ya wartsake. Washe gari da safe dole aka sallame su suka koma gida, yayin da iyayen Hafsat maza suka daɗa bincike sosai. Bayan Marwan ya warke su Daddy suka je nema mishi auren Hafsat. Aka ba shi aka sa rana nan da one month. Shiru Fasila ta yi 2 months amma Fahad ya ƙi ko leƙo ƙofar gidan. Amir ne zaune shi da Ummi sun yi shiru. Ummi ta ce kaga shiru ya ƙi zuwa ya ƙi aikowa. Amir ya ce shi ma ya daina son ta ɗin, abin da ya sa ban koma ba. Saboda na san idan har yana son ta zai zo. Yanzu ma za mu ci gaba da jira, in bai zo ba ta gama idda shi kenan, tunda dama ta tura an kwaso mata kayan sawarta. Ummi ta ce ban ji daɗi ba wallahi, ban ji daɗin mutuwar auren nan ba.
Omer ya ce, "Allah ya sa haka ne mafi alheri, haƙuri za mu yi." Ɓangaren Jamila kuwa, da cikin ake ci gaba da jin daɗi, ba sauyin komai, duk da ba ta zuwa ko'ina saboda fitowar shi. Khalil ko ya koma very silent, tarbiyyar yaran shi kawai yake tunani. Mansura ko tana ci gaba da rayuwarta, sam ta daina damuwa da rashin aure. Tunda ta samu aka biya ta makul kuɗin shi, shikenan hankalinta ya kwanta. Mama ko ta sa mata ido. Abida ma tana ci gaba da holewa da Jamil ɗinta da zarar ta samu ta fito. Ya yi amfani da ita ya ji daɗi kuma ta biya shi kuɗin sabis ɗin da ya mata. Yayin da Alhaji Nura ke lissafe yana jiran wata 3 su ba da baya. Bikin su Marwan ya taho. Su Samira Yahaya su ne ƙirjin biki, su ne best friend. Sun yi anko material lace white da red, shi ne za su saka a wurin dinner. Su Momi ana ta hidimar biki, saura sati ɗaya aka kai lefen Hafsat akwati 12 masu shegen kyau, kuma Daddy ya ba wa Marwan sabon gidan da zai tare da amaryar shi. Da sabuwar mota dal da Fat ya ba shi don ya ji daɗin hidimar biki ya ƙara zama ɗan gata gaba ɗaya. Komai yi masa aka yi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.